أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa masu sauraronmu da kallonmu daga ko'ina a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A cikin karatunmu na sati-sati na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga littafin Tafsirul Jalalai, a karatun da ya gabata mun yi magana a dunkule ba tare da karanta littafi ba game da ayoyi 3 zuwa 4 na farkon Suratul Baqara, shine tun daga ayar farko zuwa inda Allah ke cewa ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Yanzu kuma insha Allahu za mu karanta abin da ya zo a cikin littafin game da waɗannan ayoyi domin mu fahimci abin da ke cikin littafin. A ƙarƙashinsa kuma za mu shigar da li'irabin ayoyin kamar yadda muka saba, kamar yadda muka yi suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan suran ma kamar sauran surorin Alƙur'ani ta fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ke cewa Suratul Baqarati madaniyatun. Suran Baƙara sura ce wadda ta sauka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Wahiya 286 aw 87 aya. Ita wannan sura tana da ayoyi 286 ko kuma 287. Akwai masu cewa 284, akwai masu cewa 285. Mun yi ishara akan wannan saɓanin a karatu da ya gabata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Dhalika ay haza الكتاب الذي يقرأه محمد صلى الله عليه وسلم لا ريب لا شك فيه أنه من عند الله. وجملة النفي خبره، وجملة النفي خبر مبتدأه ذلك والإشارة به للتعظيم. هدى خبر ثان أي هاد للمتقين الصائرين إلى التقوى بامتثال الأوامر واجتناب النواهي لاتقائهم بذلك النار. الذين يؤمنون يصدقون بالغيب بما غاب عنهم من البعث والجنة والنار، ويقيمون الصلاة أي يأتون بها بحقوقها، ومما رزقناهم أعطيناهم، ينفقون في طاعة الله. والذين يؤمنون بما أنزل إليك أي القرآن وما أنزل من قبلك أي التوراة والإنجيل وغيرهما، وبالآخرة هم يوقنون يعلمون. أولئك الموصوفون بما ذكر على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الفائزون بالجنة الناجون من النار. Wannan shine abin da ke da alaƙa da ayoyin da muke magana a kansu a karatun da ya gabata. Aya ta farko ko kalma ta farko daga cikin wannan sura, Alif Lam Mim. Malam ke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san me yake nufi da wannan ayar ko wannan kalimar. Mun yi magana a kanta a karatu da ya gabata cewa ra'ayi mafi inganci, fahimta mafi kyau shine wa'yannan kalmomin na Alƙur'ani babu wanda ya san ma'anansu in ba Allah ba. Babu wasu hujjoji na ilimi da za a iya dogara da su a fitar da cikakken me Allah yake nufi kamar yadda aka yi ma sauran ayoyin Alƙur'ani. Babu hujjoji ta ɓangaren lugha, Babu hujjoji ta ɓangaren hadisai da suka zo daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko daga wajen sahabbai waɗanda suka cika sharaɗoɗin hujjoji da ake buƙata. Duk wani ra'ayi, duk wani fahimta da za a faɗi domin fitar da ma'anan waɗannan harfofin na Alƙur'ani kamar alif lam mim, to za ka samu wasu abubuwa da suke rusa shi. Mafi kyau shine abun da al'imamu Jalaluddin Al-Mahalli yake cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allahu Allah a'lamu shi ya san, ba za mu ce shi ne mafi sani ba, a'a shi ya sani. Duk in ismu tabdil ya zo game da Allah a ayoyin Alƙur'ani ne ko a hadisai ne ko a maganganun malamai ne, fassara mafi kyau ana fassara shi da ma'anan ismul fa'il. Saboda wata ƙa'ida da suke cewa adamul mubalaghati ablaghu minal mubalagha, musamman a janibin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana a sanda ka sifanta Allah da sifa da sigar da ba sigar mubalaga ba, an fi samun mubalaga. Misali a cikin ɗalibai sai ka zo ka samu wani ɗalibi mai suna Ahmad ko Muhammad, sai ka ce Muhammad shi ya fi kowa ƙoƙari a cikin waɗannan ɗaliban. Wannan maganan naka na cewa Muhammad ya fi kowa ƙoƙari yana nufin cewa ba Muhammad kaɗai ke da ƙoƙari a cikin ɗaliban ba, akwai wasu masu ƙoƙari ban da shi, sai dai shi ya fi su ƙoƙarin. Ka yabe shi kuma su ma ka yabe su, sai dai shi ka fi yabansa da yawa. To a lokacin da zaka ce Muhammad ko Ahmad shi kaɗai ne mai ƙoƙari a cikinku, yaban ya fi, saboda kana nuna gabaki ɗaya babu wani a cikinsu wanda ya iya tarayya da shi a wajen sifanta da ƙoƙari. To haka nan a lokacin da aka ce ma Allah shi ne masani, to ba a haɗa wani tarayya da shi a cikin saninsa ba. Amma sanda aka ce Allah shi ya fi sani, to kana so ka ce akwai wanda ya sani banda Allah, sai dai Allah saninsa ya fi yawa. To hakan babu kyau, malamai ba su cika son yin wannan fassarar ba, kuma musamman wannan kalman da muka faɗi, ra'ayi mafi inganci babu wanda ya san me ake nufi da shi. Saboda haka Allahu a'lamu ma'anansa Allahu alimun ko Allahu ya'lamu. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san bi muradihi bi zalika, shi ya san me yake nufi da wannan kalma. Bayan nan sai aya ta gaba a cikin suratul Baqara shine zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalika, wannan zalika din ismul ishara ne, wanda wannan ismul ishara din a larabce ana amfani da shi ne a lokacin da za a yi nuni zuwa ga wani abu mai nisa wanda ba a kusa yake ba. Idan za a yi ishara zuwa ga wani abu na kusa za a yi amfani da haza ne, wannan kenan, shi kuma zalika wancan. To, a nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da zalika saboda nuni akan girman darajan Alƙur'ani, ba don nuni akan Alƙur'ani na nesa da mutane ba. Alƙur'ani ga nan a gabanmu, muna karanta shi, mun wasunmu da yawa ma sun haddace shi walillahi alhamdu, ba a nesa yake da mu ba balle a yi nuni zuwa gare shi irin nunin da ake ma abubuwa masu nisa. To, wannan zalika ɗin da aka faɗi an yi amfani da shi ne a wurin da ake amfani da haza, saboda a yi nuni da cewa Alƙur'ani duk da gashi a kusa da mu, amma a wajen daraja ya yi mana nisa. Kaman ba mu cancanci mu zama ahalin ƙur'anin ba, falalar Allah ne da wato zaɓi na Allah ya ɗaga mu, ya cinciɗa mu, ko kuma ya sauko da Alƙur'anin ya yi daidai da mu. Zalika, yani mu muna ƙasa sosai, Alƙur'ani na nesa, amma Allah saboda falala sai ya ba mu Alƙur'anin tare da cewa ba mu cancance shi ba, shi yasa aka yi amfani da wannan isharan zalikal kitabu, ba za mu ce wancan littafin ba, saboda ba a nesa yake da mu ba a hakika, gashi a tare da mu duk da matsayinsa da darajarsa yana nesa da mu, sai dai mu ce wannan littafin. Shine mai tafsiri ke cewa zalika ai haza, abin da ake nufi da zalika a nan haza, in ka zo fassarawa ba za ka ce wancan ba, sai dai ka ce wannan. Zalika ɗin nan ma'anan haza ake nufi da shi.
Ishara ne na abu da yake kusa da kai duk da darajarsa ya yi maka nisa. Ai haza alkitabu, shi wannan zalika ismul ishara ɗin nan wato mubtada ne. Al'irabi mafi inganci ismul ishara mabni fi mahallin raf'i mubtada. Ai haza alkitabu, shi alkitabu ɗin nan shine mushar ilaihi. Alkitabu wannan littafin. Alkitabu ɗin nan suna ne da ya haɗu da al. Al idan ta shiga cikin suna tana zuwa da ma'anoni da yawa, tana zuwa da ma'anan ahadiyya, tana zuwa da ma'anan kamaliyya, tana zuwa da ma'anan jinsiyya. A wajen fassaran alhamdulillahi rabbil alamin mun yi ishara akan haka. To al ɗin nan da ke cikin alkitab me ma'ananta? Mafi yawancin malaman tafsiri suna fassara ta da ma'anan al ce kamaliyya. Alkitabu ma'anansa cikakken littafi, wannan al ɗin tana nuni akan cikan wannan littafi. Amma al'imamu Jalaluddin ya yi mata wani fassara saɓanin fassara mashhuriya na malamai, shine yake cewa alkitabu allazi yaqra'uhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ma'ana littafin da annabi ya zo da shi yake karanta shi yake karantar da shi. Wannan fassaran da Jalaluddin ya yi ma alkitab yana nuni akan cewa al a wurinsa ahadiyya ce, ma'ana littafin da aka san shi a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk sanda aka faɗi littafi aka jingina shi da annabi shi ake nufi. Allazi yaqra'uhu Muhammad, wannan littafin da manzan Allah yake karantawa sallallahu alaihi wasallama, la raiba. Me ma'anar la raiba? La shakka, babu kokwanto, babu ruɗani, babu rikici fihi a cikinsa. Shi kalmar raibu ana faɗansa da ma'anan shakka, ma'ana kokwanto, abin da kake tunani zai iya yiwuwa haka ne, zai iya yiwuwa ba haka ba ne. Ana faɗansa da ma'anar ruɗani, ruɗanin ma shine asali. La raiba, babu ruɗani, babu shakka, babu kokwanto fihi a cikinsa. Wannan zamir ɗin na fihi yana koma ma shi wannan alkitab ɗin ne. La raiba fihi ai la raiba fil kitabi. Malam mai tafsiri ke cewa annahu min indillahi. Wannan annahu min indillahi fassara ne na zamirin da aka faɗi fihi. Ma'ana abin da ake nufi da la raiba fihi, la raiba fi annahu min indillah. Babu shakka, babu kokonto akan cewa wannan alƙur'anin daga wajen Allah ya fito. Cewa alƙur'ani maganan Allah ne. Ma'anan la raiba fihi babu shakka. Bai kamata a samu wani yana shakka ba. Babu wani wanda zai amfani da hankalinsa da tunaninsa ta hanya mai kyau ya samu wani kokwanto ko wani kyardado ko wani abu mai kama da haka a cikin zuciyarsa game da cewa Alƙur'ani tabbas daga wajen Allah yake. Alƙur'anin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, manzon Allah nan da aka haife shi sallallahu alaihi wasallama a wani gari da kowa ya sani, garin da ta shahara da ƙarancin ilimi, babu malamai, ba su san tarihi ba, ba su san abubuwa na ilimin rayuwa ba, har abin da ya shafi ilimin likitanci ko ilimin da ya shafi abubuwa iri-iri na rayuwa duk ba su da masaniya a kansu. Amma sai gashi Alƙur'ani ya fito daga wajensa sallallahu alaihi wasallama, Alƙur'anin da yake ba da tarihin ɗan adam tun kafin a san za a same shi, har zuwa yanda aka yi aka same shi, har bayan an same shi, da yanda rayuwarsa take tafiya, da yanda rayuwarsa take ƙarewa, da abin da ke fitowa fili na ɗan adam, da abin da yake ɓoye. Hakanan wannan Alƙur'anin ke magana akan tarihi na duniya tun kafin a samu duniya, da bayan an same ta, da yadda take kasancewa, da abin da ke gudana a cikinta. Sannan wannan Alƙur'anin ya zo da wani irin uslubin da duk wanda ya gan shi, duk wanda ya saurare shi ko ya karanta shi, in dai ya san larabci, sai ya ga cewa a rayuwansa bai taɓa haɗuwa da wani magana mai birgewa ba, mai fasaha kamar irin na Alƙur'ani. Idan aka ce ya zo da wani abu mai kama da shi, ba zai iya ba, kuma sai ya tabbatar ma zuciyarsa cewa babu wani wanda zai iya zuwa da wani abu mai kama da Alƙur'ani. A duk wanda ya karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kyau, ya karanta tarihin Alƙur'ani da kyau, ya san wani abu game da Alƙur'ani, zai samu tabbas ɗin cewa bai kamata a samu wani mai hankali ya zama yana kokwanton cewa Alƙur'ani maganar Allah ba. Bai kamata ba. Duk wani wanda yake da kokwanto akan Alƙur'ani maganar Allah ne, to wata matsala ne da ya samar ma kansa wanda ba wannan matsala. Bai yi tunani mai kyau ba, bai bi hanyar da ya kamata ya bi ba. Kamar mutum ne wanda yake so ya tafi Legas, misali, a mutum ne wanda yake so ya tafi Abuja sai ya kama hanyar Kano. Shi ne bai kama hanyar zuwan ba, don haka idan bai je Kaduna ba ya samu kanshi a Kano, matsalarsa ce. Shi ne bai kama hanyar da za ta kai shi ba. To duk wani wanda yake tunanin ya karanta Alƙur'ani ko ya yi bincike akan Alƙur'ani amma akwai wani shakka a zuciyarsa, bai bi hanyar da kyau ba, yana da matsala ne, wannan matsalar ta haifar da hakan. Da zai magance wannan matsalar ya bi hanyar da ta dace, zai samu tabbas cewa mai hankali ba zai samu kokonto game da Alƙur'ani ba. La raiba fihi, la rabba ma'anansa la shakka, fihi ma'anan fihi annahu min indillah, babu kokonto, babu shakka akan cewa Alƙur'ani daga wajen Allah ya fito. Wa jumlatun nafi, wannan jumlan na nafayi la raiba fihi khabarun, jumla ce fi mahallin raf'i khabarul mubtada. Khabar me mubtada din? Mubtada'uhu zalika, mubtadan wannan labarin, mubtadan wannan khabar din shine zalika. Ma'anan alif lam mim kalma ce da ba a san ma'ananta ba, duk abin da ba a san ma'anansa ba kuma ba za a iya masa li'irabi ba. Al-i'rabu far'ul ma'ana, in dai ba a san ma'anan kalma ba to yin mata li'irabi bai taso ba. Izan li'irabin na farawa daga zalika ne, zalika ɗin nan mubtada ne. Ina labarin wannan mubtada din? Jumlan la raiba fi. Shi kuma alkitabu badal ne na ismul ishara ko kuma atful bayan ko kuma na'at. Wa'annan iraban guda uku duka akwai su. Tare da cewa akwai malaman da suke cewa zalika mubtada ne, khabar ɗinsa alkitabu, zalika alkitabu jumla ce mai zaman kanta, la raiba fihi jumla ce mai zaman kanta, hudan lil muttaqin ita ma jumla ce mai zaman kanta, hudan ɗin khabar ne wanda aka share mubtadansa. Amma hanyar da mai littafin ya zaɓa wanda yana da ƙarfi sosai, yana da kyau sosai, shine zalika mubtada ne, alkitabu badal ɗinsa ne, la raiba fihi shine khabar ɗin mubtada ɗin. La raiba fihi jumla fi mahallin raf'i khabarul mubtada. Wannan shine ma'anan cewarsa wa jumlatun nafi khabarun mubtada'uhu zalika wal isharatu bihi lit-ta'zim. A can baya ya fassara mana zalika da ma'anan haza. To me yasa ba a zo da haza din ba aka zo da zalika? Idan mun yi ittifakin cewa ma'anan zalika shine ma'anan haza. Ma'anan zalika a aya abin da ake nufi da shi haza. Zalika ba wancan ake nufi ba, wannan ake nufi. To me yasa ba a faɗi haza din ba? Litta'azimi, saboda girmama Alqur'ani. Ma'anan girmama Alqur'ani cewa Alqur'anin nan duk da gashi a hannunmu kaman a arha. In ka ga baka samu rabo daga cikin Alqur'ani ba, kai ne baka so. Babu inda zaka samu musulmai 10 face baka samu wanda zai iya koya maka Alqur'ani ba in kana so ka koya. Yani na taɓa samun kaina a cikin wani ƙauye sosai, ƙauye mai ansa sunan ƙauye a cikin ƙauyukan jihar Sokoto. Riga. Mutane ƙwaranni daga nesa sai ina jin wani mai koyan Alƙur'ani yana karatu. Sai ya karanta wata aya a kuskure. Ga wani shi kuma zai tafi gona yana kora jakinsa. Sai ya gyara masa kuskuren nashi. Yana karanta Alƙur'ani, ga wani zai tafi gona yana kora jaki, ya tsayar da jakin ya gyara mai kuskuren da yake wajen karanta Alƙur'ani ya wuce. Zai wahala ka samu al'umman musulmi ko da mutum 10 ne a cikinsu ba wanda ya iya karanta Alƙur'ani, wanda in kana so ka samu rabanka zai koya maka. To Alƙur'ani ga yanan a ko'ina, a gidan kowa, a kowane gari, a ko'ina, sai waɗanda suka ce ba sa so. Mutum ne yana jin yunwa, ga abinci ya ce ba zai ci ba. Mutum ne bai da lafiya, ga magani ya ce ba zai sha ba, wannan matsalarsa ne. Amma ba zai yi kuka da cewa ba maganin ba ne, haka mai jin yunwa ba zai yi kuka da cewa ba abincin ba ne.
To Alƙur'anin nan fa ka sani, duk da gashi a arha, in ka ga baka iya ba kai ne baka so ka iya, in ka ga baka samu ba kai ne baka so ka samu, to ka fa sani cewa Alƙur'anin nan wata falala ce ta Allah ya sa ka zama daga cikin ahalinsa, ba wai ka cancanci ka zama ahalinsa ba ne. Alƙur'anin nan wani babban abu ne wanda girmansa ya kai baka isa ka cimma inda yake ba, ka same shi da zatin kanka, falalar Allah ya sa ka same shi. Wannan ma'anan wal isharatu bihi litta'zim, an yi amfani da zalika ne domin nuni akan girman Alƙur'ani. Sannan Allah ke cewa hudan lil muttaqin. Malam ke cewa hudan khabarun sani. Dama mubtada wani lokaci yakan zama yana da khabari ɗaya, wani lokaci yana da zama yana da khabari biyu, wani lokaci yana da zama yana da khabari da yawa, kamar yadda Ibn Malik ke cewa wa akhbaru bisnaini aw bi akthara an wahidin kahum saratun shu'ara. Akhbaru bisnaini aw bi akthara, mubtada guda ɗaya a kawo masa akhbar da yawa, kamar yadda Allah ke cewa wa huwa al-ghafurul wadudu zul arshil majid fa'alun lima yurid. Huwa mubtada ne, al-ghafuru al-khabaru al-awwal, al-wadudu al-khabaru الثاني, zul arshi al-khabaru الثالث, al-majid al-khabaru الرابع, fa'alun lima yurid al-khabaru al-khamis. Mubtada ɗaya an kawo masa akhbar har guda biyar. To haka nan a fuskan da mai littafin ya ɗauka, zalika mubtada ne, khabarinsa na farko la raiba fi, hudan shine khabarinsa na biyu, khabarun sanin shine khabar ɗin mubtada ɗin nan na biyu. To me ma'anan hudan ɗin? Ai hadin, ma'anansa mai shiryarwa ne. Ma'ana hudan ɗin nan masdari ne mai ma'anan ismul fa'il. Idan masdari ya zo yana ba da ma'ana, idan aka jingina masdari ga zati, malaman nahawu suna da saɓani wajen fitar da ma'anansa. Wannan fassaran da mai littafin nan ya yi, ya yi shi ne a ƙarƙashin mazhabin Kufawa. Su ne suke ƙaddara masdari da ismul fa'il. Amma su Basriyun suna ƙaddara masdari ne ala annahu mudafun huzifa al-mudafu ilayhi wa uqima muqamahu. Ma'ana asalinsa zuhudan, zuhudan la raiba fihi, zuhudan ma'abucin shirya ne. Sai aka share zu ɗin wanda yake shine mudaf, aka bar mudafun ilaihi ɗin, kaman wa ushribu fi qulubihim al-ijla, asalinsa wa ushribu fi qulubihim hubbal ijli, wa was'alil qaryata, asalinsa was'al ahlal qarya, wa ja'a rabbuka, asalinsa wa ja'a amru rabbika a wajen jumhurin malamai. Izan khabarun sani, hudan ɗin nan ai hadin, ma'anansa mai shiryatarwa. Alƙur'ani mai shiryatarwa, abinda ake nufi da mai shiryatarwa sila ne na shirya, sanadi ne na shirya, cikakken mai shiryarwa Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala menene? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Cikakken shiriya, samar da shiriya daga babu ya zama akwai, ba mai iya yi sai Allah. Amma sai dai ita shiriyar nan Allah subhanahu wata'ala ya ije mata asbabu, ya aje mata dalilai. Daga cikin dalilan shiriya annabawan da Allah ke aikowa. Daga cikin dalilan shiriya littattafan da Allah ke saukarwa. Daga cikin dalilan shiriya malaman da ake samu su gaji annabawa su rinka koyar ma mutane da abin da Allah ya aiko da shi. Kai daga cikin dalilan shiriya ma duk wani abu da ke faruwa a doron ƙasa. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Duk wani abu da ke faruwa a doron ƙasa, in dai kana amfani da hankalinka, kana tadabburi, kana duba sa da kyau, zai zama maka hanyar shiriya, ka fita daga ɓata ka koma ma shiriya, ka ƙara gane ƙudurar Allah, ka ƙara gane ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Misali kamar rayuwar da muke ciki yanzu, ka ga mutum lafiyayye mai cikakken lafiya, ba sai ya wata bai ji ciwon kai ba, sai ka ga dare ɗaya Allah ya ƙwace lafiya, ya dawo abin tausayi, ya nemi lafiyar ya rasa. Kuma abin takaici, ai ta yawace asibitoci, ai ta zuwa asibiti, ai ta yawo wajen masu ba da magani, ai ta zuwa wajen yan tsubbu, a je wurin kowa ba a san me ke damunsa ba, sai dai dubar ba ne.
Kuma a sha duk magani ba a ma san ciwon ba, ballantana a magance shi. Haka nan ka ga wani shi kuma wanda ya shekaru bai da lafiya, har an yanke tsammani da shi, kwatsam sai ga Allah ya ba shi lafiya kamar bai taɓa yin ciwo ba. Haka nan wanda yake mai kuɗi na ban mamaki, kaga dare ɗaya ya dawo talaka fitik baya da komai. Haka nan talaka abin tausayi dare ɗaya zama mai kuɗi. Yadda rayuwar take jujjuyawa, duk wani abu idan kana sanya tunani kana duba a kansa, sai ga ya zama maka hanyar shirya. Mai kuɗi idan yana amfani da hankalinsa, to idan ba mutumin kirki ba ne zai zama mutumin kirki, saboda ya ga wanda ya fi shi kuɗi ya dawo abincin da zai ci ya fi ƙarfinsa. Mai ƙarfi wanda yake amfani da ƙarfinsa yake cutar da mutane, idan yana amfani da hankalinsa yana duba yadda rayuwa take tafiya zai bar cuta, saboda ya ga wanda ya fi shi ƙarfi ya dawo abin tausayi. To ita shiriya, haƙiƙanin samun shiriya daga hannun Allah yake, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ijiye wannan shiriyan a abubuwa mabambanta. Manya-manyan inda Allah ya ajiye shiriya ya sanya su su zama sila, su zama hanyoyin samun shiriya, manzanninsa da yake aikowa, sannan alƙur'anan da yake saukarwa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya sifanta alƙur'ani da cewa yana shiryarwa, hudan da ma'ana hadin, yana zama sanadiyyan shiryar mutane. Mutum ya karanta alƙur'ani ko ya saurari alƙur'ani ko ya ji ma'anonin alƙur'ani, sanadiyyan hakan sai Allah ya sa ya tashi daga hanyar ɓata ya koma ma hanyar shirya. Lil muttaqin, hudan lil muttaqin. Alƙur'ani mai girma mai shiryarwa ne, amma suwa yake shiryarwa? Shin duk wanda ya sha, duk wanda ya karanta alƙur'ani dole ya zama ya samu shirya? Duk wanda aka bi masa ta hanyar alƙur'ani, alƙur'ani na zama masa shirya? Allah ya ce lil muttaqin, lil muttaqin. Alƙur'ani mai girma yana zama shiriya ne ga masu jin tsoron Allah. Me ake nufi ga masu jin tsoron Allah? Malam ya ce as-sa'irina ila taqwa bimtithalil awamiri wajtinabin nawahi littiqa'ihim bidhalika an-nar. Alƙur'ani mai girma yana zama silan shiriya ga masu jin tsoron Allah. Me ake nufi ga masu jin tsoron Allah? Su ne waɗanda suka san akwai Allah, suka yi imani da cewa akwai Allah, suka yi imani da cewa Allah nan fa wanda shi ya samar da komai, to komai fa a hannunsa yake. Duk wani abu da kake takamar kana da shi, Allah zai iya ƙwace shi a kowane lokaci. Duk wani abun da baka da shi ya zama maka damuwa, Allah zai iya baka shi a kowane lokaci. Sannan duk wani ta'addancin da kake yi, Allah yana sane, yana kallon ka, a san da yake so ya kama ka zai kama ka. Wanda yake da wannan fahimtar a zuciyarsa, yake da wannan shu'urin, a san da ka ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, duk abin da yake yi na ɓata saboda ayan nan zai bari. Hudan lil muttaqin. Wanda ya san akwai Allah, yake jin tsoron Allah nan cewa duk wani abin da yake takama da shi Allah nan zai iya kwacewa. Duk wani abin da yake so ya rasa hanyar da zai biya same shi, Allah nan zai iya bashi. Sannan duk wata ta'asa da yake yi, Allah nan ya san da shi, yana kallo, kuma zai iya kama shi a duk sanda yake so ya kama shi. Wanda yake da wannan imanin, yake da wannan fahimtar, a duk sanda ya karanta Alƙur'ani, Alƙur'anin nan yana fitar da shi daga ɓata zuwa ga shirya. Yana zama sanadiyyar ya bar ɓarna ya kama gyara, ya bar cutan mutane, ya bar zaluntan mutane, ya bar satan kayan mutane, ya daina kashe mutane in bai kashe mutane, duk wata ɓarna na bayan ƙasa ya bari. Amma wanda kuma ya zama ba haka ba ne fa, ma'ana shi bai ma yarda akwai Allah ba. A san da ka zo ka karanta masa Alƙur'ani ko aka fassara masa Alƙur'ani, zai rinka kallon ka kamar mahaukaci ne. Hakanan wanda ya yarda akwai Allah, amma shi baya da buƙatan wani abu a wajen Allah a gobe kiyama. Abin da yake so Allah ya masa kawai a duniya, abin da yake so a wajen Allah a duniya ne kawai. Ma'ana Allah ya tarfa masa asiri ya taɓarna yadda yake so.
Ma'ana Alƙur'anin ma zai karanta shi ne saboda Alƙur'anin ya zama masa hanya wajen tabbatar cuta da barna da yake. Zai yi sallah saboda Allah ya tarfa masa asiri ta cutar mutane. Wannan shi yasa za a ga cewa za a ga wanda ake kashe mutane da su, wanda in za a tambaye shi mutum nawa ya kashe ba zai iya lissafawa ba, amma in an kira sallah shine a sahun farko, duk sallah da shi ake a sahun farko. Yana karanta Alƙur'ani, ƙila ma ka samu ya taɓa haddace Alƙur'ani, walakin duk da shi ake zubar da jini, da shi ake tauye bayan Allah, da shi ake cutar da bayan Allah, tare da cewa kuma yana sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallar bata hana shi ba. Yana karanta Alƙur'ani, me yasa? Sallan da karatun Alƙur'anin da addu'o'in duka yana yi ne abin da yake so a wajen Allah. Aha, shine kaman abin da wasu kissa suke rawaitowa, abin da Fir'auna yake so a wajen Allah. Fir'auna ya san akwai Allah, ya yi imani da Allah, kullum akwai ibadan da yake ma Allah da niyyar Allah ya rufa masa asiri. Haka wasu riwayat suke cewa. Allah ya tabbatar masa da mulkinsa, kada ya kunyata a duniya, ya ta zaluncinsa da ta'asarsa, ya ta bautar da mutane, ai ta kallon shi a matsayin Allah tare da cewa ya san shi ba Allah ba ne. Allah ya ta mai wannan rufin asirin. To wanda ya zama haka, bai ma yadda akwai Allah ba, yana kallon musulunci ko addini wata tatsuniya ce kawai da aka gada iyaye da kakanni, kaman camfi ne. Za a ce idan kai abu rana kaza wani bala'i zai faɗa maka, idan ka auri wance za ka mutu, ma'ana camfi. To abin da mutane suka camfa ko baka yadda baka tafi a haka. To shi bai ma yadda da musulunci ba, tunda ya tashi a inda ake musulunci, ka tafi ma mutane akan cewa kai musulmi ne. To wannan Alƙur'ani ƙarke sai dai ya amfani da shi ta hanya mara kyau, wal iyazu billah. Hudan lil muttaqin, mai shiryatarwa ne ga masu jin tsoron Allah. Su waye masu jin tsoron Allah? Tsoron Allah a yaren musulunci ana faɗansa da ma'ana biyu. Ana faɗansa da ma'anan aiki, ana faɗansa da ma'anan aƙida. Wani abu da yake cikin zuciyar mutum, wata aƙida tashi wanda Allah kaɗai ya san haƙiƙaninta, yana da ma'ana biyu. Shi malam a nan ya fassara tsoron Allah da ma'anansa na zahiri, shine yake cewa as-sa'irina ila taqwa bimtithalil awamiri wa ijtinabin nawahi. Wannan Alƙur'ani ɗin yana zama sanadiyan shiriya ga waɗanda suke tafiya cikin tsoron Allah. As-sa'irina misadun ne, ya'ani arraji'ina, ba mai sinun ba shine yafi kama da tafiya, amma shi ma ɗin ma'anan da tana koma ma wanda yake gudanar da al'amuransa cikin tsoron Allah. As-sa'irina ila taqwa, waɗanda suke komawa zuwa ga tsoron Allah a cikin duk al'amuransu. Me tsoron Allah? Bimtisalil awamir, ta hanyar aikata duk wasu abubuwa da aka umurce su su aikata. Allah ya ce kai sallah, kana yi a kan lokaci, kuma ba menene ake ce mata ba, a ‘yar faki ba yawa sai lada suke cewa, amma ƙarya ne. Yani za ka yi sallah a kan lokaci kuma yanda Allah yake so. Yani daga cikin abubuwan ban mamaki da ke faruwa a cikin al'umma wanda yana ɗaure min kai sosai, sai ka ga bawan Allah wanda Allah ya hore masa ibada zai yi awa 10 yana wuridi, yana ibada, karatun Alƙur'ani ko wuridi, yana ɗaki ma ko cikin jama'a baya shiga, halwa yake ta ibada. Tun sallan asuba yana ibada, amma lokacin sallan azahar na yi sai ya ƙoƙarin yin sallan cikin minti 2 ko minti 3. Allahu akbar, ya kikkifa ya gama. Yani shi ba gona zai je ba, ballantana kai mai uzuri, ba ofis zai je, zaman ibadar yake, amma ba zai tsaya yi sallan farilla cikakkiya cikin natsuwa ba da itmi'inani, ya karatun sallah cikin natsuwa, ya ruku'i cikin natsuwa, ya sujjada cikin natsuwa, ya yi sallah irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah, irin yadda sahabbai suke sallah, irin sallan da ya koya a cikin Al-Akhdari da Izziya da Risala. Amma shi sai ka ga abun mamaki, yani ɗan kasuwa zaka iya masa uzuri, shi ma baya da uzurin. Waɗannan mintocin da Allah yake buƙata so biyar a zo a yi sallah, ba za a tsaya a yi da kyau ba. La imtisalul awamir, Duk wani umarni da Allah ya maka ka amsa gwargwadon iyawanka. Yin sallah akan lokaci yadda aka ce a yi, yin azumi na farilla, fitar da zakka ta farilla, aikin haji idan Allah ya hore maka, girmama iyaye da yin masu biyayya da kyautata musu, ɗaukan nauyin iyalan da Allah ya ɗaura maka ba su haƙoƙinsu, kyautata ma bayan Allah in baka kyautata musu ba kada ka cutar da su, ka kame bakinka in baka faɗi alkhairi ba kada ka faɗi sharri, ka kame gaɓoɓinka in baka aikata alkhairi ba kada ka aikata sharri. Ga sunan duka, duk awamir. Ga sunan da nassosi sarihai a Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bimtisalil awamir wajtinabin nawahi, da nisantan abubuwan da aka hana aikata. Allah subhanahu wataala ya hana abubuwa da yawa. Allah ya hana ka dogara da waninsa, kai amfani da wasa'il a matsayinsu na wasa'il, ka ɗauka ma cewa komai na hannun Allah, ba su ne za su yi maka wani abu ba. Babu wani makhluki da zai iya kare maka sharrin da Allah ya rubuta sai ya haɗu da kai. Babu wani makhluki da zai sada ka da alkhairin da Allah ya rubuta ba za ka same shi ba. Amma hakan baya nufin cewa wanda Allah ya ijiye wani abu da a hannunsa kai amfani da shi domin samun wannan abun, amma zuciyarka, aƙidarka ta zama a hannun Allah take. Allah ya hana ka dogara da waninsa. Allah subhanahu wata'ala ya hana ka ƙarya. Allah ya hana cin amana. Allah ya hana zalunci. Allah ya hana cutar da iyaye. Allah ya hana cutar da na sama da kai. Allah ya hana cutar da na ƙasa. Ga sunan duk hane-hane da muke karanta a Alƙur'ani. Washinabin nawahi. Me yasa suke aikata duk abin da aka ce su aikata? Me yasa suke imtisalil awamir din? Me yasa suke nisantan abin da aka ce su bari? Littiqa'ihim bidhalika nara. Saboda suna yin hakan ne domin hakan ya zama musu kariya daga barin shiga wuta. Saboda su samu kariya daga barin shiga wuta. Littiqa'ihim, ittiqa din daga wuqaya ne, waqayaqi. Shine aka zo da shi a sigan ibta'ala, ya zo ittaqa, mudari'insa ittaqa din asalinsa utaqa, mudari'insa yattaqi, sannan masdarin ittaqa yattaqi din ittiqa. Littiqa'ihim, saboda suna jin tsoron annara shiga wuta, suna kare kansu bizalika da wannan abun da ya gabata na imtisalul awamir da ijtinabun nawahi, annara daga shiga wuta. Wannan almufassir ya fassara tsoron Allah da aka faɗa a nan da ma'anar aiki, imtisalul awamir da ijtinabun nawahi. Tsoron Allah tana da wata fassara wanda shine yake cikin zuciya, wanda babu wanda ya san hakikaninsa in ba Allah ba, kamar wanda annabi ke cewa attaqwa hauna, attaqwa hauna, attaqwa hauna. Shi kuma cikakken ma'anansa shine mutum ya zama ya cika ko ya sifanta da sifar muraƙaba, da sifar mushahada, ya'ani duk abun da yake yi yana faɗake, yana sane da cewa Allah yana ganinsa, yana kallonsa. Babu wani abun da zai yi wanda Allah baya gani. Wanda yake da wannan shu'urin, a sanda zai zina Allah yana kallonsa, kuma ya san Allah, yana jin tsoron Allah, yana son Allah ya kare shi daga bala'o'in duniya ballantana bala'o'in lahira, yana son abin Allah na duniya ballantana abubuwan lahira. Wanda yake da wannan shu'urin, a sanda zai yi zina ya zama yana kallon zinan nan ba da yake Allah na kallonsa, ba zai iya ba. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Hakanan Allah ya hana a sha giya. Ya zama wanda zai sha giya, sanda zai sha giyan nan yana ji a zuciyarsa cewa fa Allah na kallon sa sanda yake shan giya. Kuma Allah nan fa shine Allah da bala'o'in duniya ma ba wanda zai iya kare su in ba shi ba. Kuma yana da buƙatar Allah ya kare shi da bala'o'in duniya. Waye baya da ƙalubale a rayuwarsa wanda shi kansa bai san yadda zai yi da su ba? Ya tabbatar ma cewa kuma la haula wala quwwata illa billah. Babu wani makhluki wanda a duniya bai da bala'o'in da suka fi ƙarfinsa. Waɗannan bala'o'in da suka fi ƙarfinsa mafita na wajen wani? Yana wurin Allah subhanahu wataala. To sai ya zama a lokacin da zai sha giyan nan, zuciyarsa na gaya masa fa Allah nan fa Wanda nake buƙatan ya kare ni daga dukkanin matsalolin nan, wanda ban da shi ban da kowa, yana kallo na, kuma bai so in sha wannan abu, idan na sha zan samu matsala da shi, ba zai iya ba. To taƙawa na zuciya shine mutum ya zama yana da wannan shu'ura, duk abun da zai yi yana tabbas ɗin Allah na kallonsa, yana ganinsa, la takfa alaihi khafiya, yana jin kunyar Allah, yana ganin girman Allah, yana jin tsoron Allah. Waɗannan shu'urin na duk waɗannan abubuwan ba za su bar shi ya bi hanyar saƙo ba, ballantana ya aikata saƙo. To wannan shu'urin wanda wannan abin da ke cikin zuciya da shi ne wani ke fin wani. Inna akramakum indallahi atqakum. Yani Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya tsoron Allah da ke fifita ɗan adam da akan ɗan adam ba ta zama na aikin da muke gani, ya sa na zuciya. Saboda imtisalul awamir, sallah, azumi, zakka, haji, wanda bai yadda da akwai Allah ba ma wata maslaha ta duniya za ta sa ya rinka yi, kamar yadda munafukai suka rinka yi, kamar yadda yanzu muke da waɗanda suke kashe mutane amma suna sallah. Me yasa suke sallah? Saboda Allah ya rufa musu asiri su ci gaba da iskancin da suke yi da barnar da suke yi. Izan Allah subhanahu wata'ala bai sanya fifiko tsakanin bayinsa da takawa ta ma'anan zahiri ba, ya sanya fifikon akan takawar ɓoye. Duk mai takawan zuciya za a samu takawan waje, amma ba duk mai takawan waje ba ne za a same shi da takawan zuciya. As-sa'irina, wannan malaman tafsiri suna da magana akan wannan almuttaqina din da Allah ya faɗi, me ake nufi da su? Ta haƙiƙin matsalan cewa masu tsoron Allah da Ƙur'ani ke zama musu shiriya sun kasu kashi biyu. Wanda a cikin lokacin da muke ciki suna da sifar tsoron Allah, muminai ne, sun yi imani da Allah, sannan suna da tsoron Allah a cikin zuciyarsu. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu su ne waɗanda ba su ma yi imani da akwai Allah ba, ko kuma sun yi imani da akwai Allah amma ba sa jin tsoronsa, sun fi jin tsoron bukatunsu na duniya da sauransu. Sai dai kuma Allah ya rubuta musu ƙarke mai kyau. Kafin mutuwarsu ta zo za su yi imani da Allah idan da ba su yi imani da shi ba. Kafin mutuwarsu ta zo za su zama masu jin tsoron Allah alhalin da ba sa jin tsoron Allah. Waɗannan biyun su ake nufi, hudan lil muttaqin. Wanda wannan akwai wani abu da ake ce masa jirwaye mai kaman wanka, jirwaye da kamar wanka, yani akwai ta'aridi. Wannan alƙur'anin la raiba fi, mai hankali wanda ya san abin da yake yi ba zai kokonto a kansa ba. Alhalin sanda wannan alƙur'anin ya sauka akwai su Abu Jahal, akwai su Abu Lahab da makamantansu, waɗanda su kuma suna kokonto, suna shakka, suna da ruɗu akan game da alƙur'ani magana Allah ne ko ba magana Allah ba. Wannan ayar la raiba fi tana ishara da cewa ba su da cikakken hankali ne, suna da matsala ne, ba cikakkun mutane ba ne, shi yasa suke samun ruɗani da shakka game da alƙur'ani. Ta'aridi ake musu. Haka nan hudan lil muttaqin, ga alƙur'anin ana karanta musu Abu Jahal, ana karanta musu Abu Lahab, amma ba su shirya sun karɓa ba. Sai ana ishara akan cewa abin da yasa su Qur'ani bai zama silan shiryansu ba saboda ba su da tsoron Allah. Da suna da tsoron Allah da sun shirya da Alƙur'ani. Ma'ana waɗanda ba za su Qur'ani ba zai zama musu silan shirya ba su ne waɗanda ba sa jin tsoron Allah, ba su yi imani da Allah ba, kuma Allah bai rubuta cewa kafin su mutu za su yi imanin ba ko kuma za su ji tsoronsa. Wannan a taƙaice kenan, kamar yadda muka sani Alƙur'ani bahrul la sahila lahu, babu wata ayar da in aka tsaya mata ba za ta warware mana duk wasu matsaloli ba, ba za ta shiga kowane babi ba, sai dai ƙoƙarin yani zaƙulo al'aham. Sannan malam ya ci gaba da cewa allazina yu'minuna, su masu jin tsoron Allah nan wanda Alƙur'ani ke zama musu sila na shiriya suna da sifofi. Wayannan sifofin nasu ga su kamar haka. Sifa ta farko, allazina yu'minuna bil ghaibi. A karatun da ya gabata mun yi dunkulallen fassara ga wayannan ayoyin da cewa Wannan ayar tana ɗauke da ma'anoni da yawa, za ta iya ɗaukan ma'anoni da yawa wanda malaman tafsiri sun yi saɓani wajen fitar da cikakken me take nufi. Ma'ana na farko, allazina yu'minuna bil ghaibi, ma'anansa su ne waɗanda suka yi imani da abin da ba su gani da idansu ba. Abin da ba su gani da idansu ba aka ba su labari suka yadda. Wannan imani da gaibi, abin da baka gani ba, ba a yi a gabanka ba, ana yadda da shi ne idan aka samu wasu hujjoji na ilimi da suke tabbatar da su. Shi cikakken ilimi abin da aka yi shi a gabanka, ka gani da idanka, ko ka shaƙa da hancinka, ko ka ɗanɗana da harshenka, ko ka taɓa da hannunka, ko ka ji da kunninka, alhawasul khams. To abubuwan da waɗannan alhawasul khamsun ba sa ɗauka, hankali. Hankali in aka sa shi a cikin hankali, duk hankalin da bai ɗauka ba hankalin na da matsala ne. A nan ake samun yarda, ake samun ilimi. To akwai wani ilimi na biyu wanda alhawasul khams ba sa iya samar da shi. Hakanan hankali baya iya kawo sa. Amma idan aka samu wani wanda ya yi da'awar annabta, kuma annabtar ta tabbata, in dai ya fito a bakinsa za mu yadda, tare da cewa ba mu gani ta hawasul khams ba, hakanan ƙwaƙwalwarmu ba za ta kama ba. Misali, aljanna da wuta. Duk hawas khams namu babu wanda ya taɓa ganin aljanna ko ya taɓa ganin wuta. Sannan a hankalce ba za mu iya gano cewa akwai wani abu mai suna aljanna ko wuta ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a kansu. Muka yadda. Wannan yardan da muka yi abun yabo ne a wajen Allah. Wannan yardan da muka yi, me yasa muka yadda? Saboda ya fito daga wajen wanda muka yi imani da cewa shi annabi. Ya fito daga wajen wanda muka yi imani da cewa shi annabi. Akwai waɗanda suke tawahhumin cewa duk sanda aka baka labari akan abin da hankali ba zai kama ba, akan abin da ilimi ba zai tabbatar ba, idan ka yarda da shi to wannan abun yabo ne. Wannan kuskure ne. Wanda shi kanshi ne wannan fahimtar ya san kuskure ne. Saboda yanzu idan ka zo ka bashi labarin wani abun zai ce bai yarda ba. Misali, wanda yake kallon a duk sanda ya faɗi wani abu wanda a ilmance ba zai tabbata ba, kuma bai fito daga wajen wanda ake masa wahayi ba. Idan ka ce baka yadda ba, sai ya haɗa ka da munafukai da kafirai waɗanda ba su yadda ba. To kai ma da zaka gaya masa wani abu a kanka ko akan wani zai ce shi ma bai yadda ba. To kaga sifar da ya baka shi ma zai ɗauka kenan. Izan gaibin da ake yaban mutum akan ya karɓa tare da cewa babu wani hujja na ilimi da ya tabbata da shi, shine abin da ya fito wajen wanda ake masa wahayi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Izan fassara na farko, allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suke imani suka yarda da cewa akwai wani abu wanda ba su taɓa gani ba, ba su taɓa ji ba, ba su taɓa taɓawa da hannunsu ba, ba su taɓa lasawa ba, da hawasul khams ɗinsu duka ba su kama ba, kuma ƙwaƙwalwansu ba zai kama ba. Shine malam ke cewa bima ghaba anhu, abin da ya ɓuya musu min alba'si, kaman cewa akwai tashin alkiyama. Bayan kowa ya mutu, wani ya shekara 1000 a ƙasa, wani ya shekara 100 a ƙasa, wani ya rududdige, wani ƙwari sun cinye. Bayan haka Allah zai dawo da kowa kaman yadda yake a duniya, sannan a yi hisabi, kowa a buɗe masa fayil ɗin rayuwarsa, me yayi mai kyau, me yayi mara kyau. Tashin alkiyaman nan na cewa za a tashi za a yi hisabi da iqab, babu wani wanda ya iya gano shi ta ƙarƙashin wata hujja da ake dogara da ita ta ilimi, wanda ko kafiri in ka bashi wannan hujjan sai ya yarda, saboda ilimi ya tabbatar da haka. A'a, an yadda da hakan ne saboda ya fito wajen wanda aka yadda cewa annabi ne, Allah yana masa wahayi. Min alba'si wal janna, cewa akwai aljanna. Babu wani wanda ya isa cewa a ƙarƙashin bincikensa na ilimi, gaɓoɓi, hawas ko hankali Madarikul ilmi dai, ko a wajen malaman ilmu tauhid, Abul Hasan al-Ash'ari, na cewa ilimi yana tabbatuwa ne ko dai ƙarƙashin alhissu ko ƙarƙashin annazar, al'aql ko kuma alkhabar. To ya zama ba ta ƙarƙashin waɗannan abubuwan ya tabbata maka ba, a'a, ya tabbata maka ne saboda wanda ka yadda annabin Allah ne, ana masa wahayi ya ce min aljanna, min al-ba'as wal janna, aljanna wan nari da wuta. Wannan shine fassara na farko wanda shine mashhuri. Algaibu ɗin nan a ƙarƙashin wannan fassaran masdari ne mai ma'anan ismul fa'il. Masdari ne mai ma'anan ismul fa'il. Bil ghaibi ay bil ga'ibi. Allazina yu'minuna bil ghaibi, ma'anansa allazina yu'minuna bil ghaibi bil ga'ibi, waɗanda suke imani da abin da ya ɓuya a gare su, ba su iya ganinsa ba, ba su iya sanin su ta ƙarƙashin karan kansu ba, sai dai saboda ya zo daga wajen annabi, ya zo a cikin wahayin da aka yi ma annabi, suka yi imani da haka. Wannan sifa na farko kenan daga cikin sifofin mu'minai. Akwai fassaran da ke cewa allazina yu'minuna bil ghaib, abin da ake nufi da al-ghaibu ɗin nan zuciya. Abinda ake nufi allazina yu'minuna bil ghaib su ne waɗanda suke imani bil ghaibi da zuciyarsu, ba a baki kawai ba. Imaninsu daga zuciya yake, ba a baki kawai irin na munafukai ba. Akwai masu wannan fassara. Dama zuciya kuma a ɓoye yake, waɗanda suka yi imani da zuciyarsu wadda take a ɓoye. Akwai waɗanda suka fassara algaib da ma'anan allazina yu'minuna fi gaibihim, waɗanda suka yi imani da annabtar annabi da wahayin da aka yi masa na alƙur'ani a sanda ba su a gaban annabi, kamar yadda suka yi imani da shi a sanda suke tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya'ani wannan ayar tana magana akan cewa masu tsoron Allah banda munafukai, waɗanda Allah ke cewa a kansu idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhad innal munafiqina lakazibun. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allah a nan allazina yu'minuna bil ghaib su ne waɗanda suke da imani a sanda suke ɓoye ba a gaban annabi ba, kamar yadda suke da imani a sanda suke tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan an faɗi imanin, ba a ƙayyade shi da cewa imani da cewa akwai aljanna da wuta ba, akwai tashin alkiyama, akwai kaza kaza, kawai an faɗi imanin mutlaƙinsa. Waɗanda suke da imani a lokacin da ba su a gaban annabi, a sanda suka shiga cikin kafirai, ko kuma waɗanda suke da imani a zuciyarsu ba a fatar baki kawai ba, ko kuma waɗanda suka yi imani suka gasgata duk wani abun da ya zo a cikin Alƙur'ani, ko da wannan abun hankali ba zai kama ba. Suka gasgata duk wani abun da ya tabbata daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da hankalinsu ba zai kama ba. Allazina yu'minuna bil ghaibi, wannan sifar su ta farko kenan. Shi allazina ɗin nan akwai saɓani wajen li'irabinsa, akwai wanda suke kallon shi a matsayin badal ne na almuttaqin. Allazina yu'minuna ya'ani badal ne na almuttaqin ko na'at. Hudan lil muttaqina almu'minina bil ghaibi shine taqdirin. Dama malamai suna da ka'idan al-ismul mawsul ma'a silatihi fi taqdir al-mushtaq al-maqrun bi al. Duk inda ka samu wani suna mushtaqi, ismul fa'il, ismul maf'ul, as-sifa al-mushabbaha tare da al, to da shi da al-ismul mawsul ma'a jumlati sila ma'anan su ɗaya. Al-mu'min da allazi amana ma'anan su ɗaya. Al-mu'minina da allazina yu'minuna ma'anan su ɗaya. Idan hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi ma'anansa hudan lil muttaqin al-mu'minina bil ghaibi. Allazina yu'minuna ɗin nan ko dai ya zama na'at ko ya zama badal. Akwai wanda suke kallon shi kuma akan cewa khabar ne li mubtada mahzub, taqdiruhu humul ladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salata, sannan suna tsaida sallah. Me ma'anar yuqimuna salata? Malam ya ce ayyatuna biha bi huquqiha, suna zuwa da ita yarda Allah ya ce ayi. Yusalluna kama salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
To kai sallah yadda Allah, yadda annabi ya koyar, kamar yadda shi ma aka koya masa farillanta da sunnoninta da mustahabbanta da komai da komai. Ay ya'tuna biha bi huquqiha, suna zuwa da sallolin nan tare da haƙoƙinta, yi akan lokaci da kuma cika duk wasu abubuwa da sallan take buƙata. Wannan sifar su ta biyu kenan. Sifa ta farko al-iman. Sifa ta biyu wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan wa yunfiquna mimma razaqnahum. Allah Allah. Yani asalin wannan wa mimma razaqnahum yunfiquna din, asalin sa wa yunfiquna mimma razaqnahum. Sa'annan suna fitar da zakka, suna ba da sadaka daga cikin abin da Allah ya azurta su da shi. Asalinsa wa yunfiquna mimma razaqnahum, sai aka kaddamar da jar wa majrur din. Me ya sirrin kaddamarwa din? Allah. Yani sifan waɗannan masu jin tsoron Allah su ne wanda suke ba da sadaka, suke taimaka ma mutane da abin da suka mallaka. Ma'ana ba wanda zai sato kuɗin gwamnati ba, ko ya yi fashi, ko ya yi sata, sannan a cikin wannan abin da ya tara na haram sai ya ɗiba wai ya ce zai taimaka ma talakawa da shi, ko ya ce zai gina masallaci da shi, ko ya ce zai gina makaranta da shi. La, bai shiga cikin wannan ba. Ma'ana wannan sifar da Allah ke faɗi ba za ka same ta ba, ba za ka sifanta da ita ba sai idan ya zama infaƙin da kake yi kana yi da zufanka ne, kana yi da halas ɗinka ne. Amma dan ka saci kuɗin al'umma, ka je ka yi musu gine-gine, ka rage nauyin da ke kanka ne, amma ba wani ladar da za ka samu aslan. Ka sace kuɗin al'umma, wannan kuɗin da ka sata ka je ka gina masallatai ko ka gina makarantu ko ka ba da wasu ‘yan kuɗi ga marayu ko gidajen marayu, duk wannan kuɗin al'umma ne. Kada ka dogara da cewa wai waɗannan wasu ayyukan alkhairi ne da kai za su kai ka aljanna, ka nemi wasu ayyukan alkhairi, wannan ka sauke wani nauyi da ke kanka ne. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ma'ana a cikin abin da muka azurta su da shi, arzikin da muka ba su na halas, da shi kadai suke amfani da shi suke ciyarwa. Asali wa yunfiquna mimma razaqnahum. Sirri da ma'anan taqdim wa ta'khir din shine a fitar da wanda yake zuwa ya tara haram, ya zo ya yaudari mutane da cewa yana aikata alkhairi, yana taimakawa, yana kaza, yana kaza. Wa mimma razaqnahum, sannan daga cikin abin da muka azurta su da shi, ai a abainahu, muka ba su. Wannan abin da Allah ke azurtawa da shi bai takaita akan kuɗi ba, ya ƙunshi abubuwa da yawa. Duk wani abu da ake amfanuwa da shi a rayuwa arziki ne. Allah ya baka ilimi arziki ne. Ya zama wannan ilimin da Allah ya baka kana amfanar da al'umma da shi, ka shiga cikin wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ƙarfi na jiki, ya zama wannan ƙarfin jikin da Allah ya baka kana amfani da shi wajen taimaka ma masu buƙatan taimako, ka shiga cikin wannan aya. Allah ya maka arziki na kuɗi, ya zama wannan kuɗin da Allah ya baka daga cikinsa kana taimaka ma al'umma, ka shiga ciki. Allah ya maka arzikin wani babban matsayi, ya zama ta ƙarƙashin wannan matsayin kana taimaka ma masu buƙatan taimako, shi ma ka shiga ciki. Duk arziki ne, duk wani abin da ake amfana da shi arziki ne. Wa mimma razaqnahu, haka nan daga cikin abin da muka azurta shi da shi, azurta su da shi, a atainahum, ma'ana muka ba su, a yani razaqanan da ma'anan a ata, muka ba su, yunfiqun, suna ciyarwa, fi da'atillah, a cikin bin Allah. Ma'ana dan ka taimaka a cikin abin da yake saɓan Allah ne, baka shiga cikin wannan ayar ba. Kamar misali, ka zo ka taimaka ma mutane wajen gina musu filin wasanni, ko ka taimaka ma mutane wajen gina musu wajen fina-finai, ko ka taimaka ma mutane wajen harkan ga sunan abubuwan da ake kallon abin takaici, yani matsaloli ne ga sunan, yani munanan abubuwa, amma magana a kansu kuma garibi ne. Yani misali yanzu in zaka sa kyakkyawan tunani a ƙasarmu da muke ciki, ƙasar Najeriya, cikin Hausawa, babu wata hanya da ɗan talaka zai bi ya samu sufotin, ya samu ƙarfafawa a wajen manya, sai harkan waƙe-waƙe da harkan fina-finai. Yani ɗan talaka fitik, ba ɗan kowa ba, ba.
komai ba, yana zuwa ya fara waƙe-waƙe, zai samu waɗanda su karfafe shi, ya zama tauraro, ya zama wani abu. Amma a sanda ya zo yana da ƙwaƙwalwa, yana da ganewa, yana neman admission, yana fita da first class duk shekara, yana neman wani taimako, sai ya rasa wa zai taimake shi. Ma'ana akan abubuwan da a haƙiƙaninsu ɓata al'umma ne, ba gyara al'umma ba ne, sai kaga a nan akwai masu supporting, akwai masu ƙarfafawa. Yau ka ji an ce za a ba wannan ɗan fim ɗin, za a ba shi wani takardar girmamawa, gobe ka ji an ce za a ba shi, jibi ka ji ɗan siyasa ya ba su kaza, ko sun je fadan shugaban ƙasa ko matan shugaban ƙasa. Amma ba za ka ga an je jami'a an zaƙulo wasu gwanayen ɗalibai an zo an musu wani abu na girmamawa ba. Daga cikin abin da Allah ya ma 'yan Najeriya baiwa da shi, cewa a duk inda ake karatu a duniya, matuƙar da 'yan Najeriya a wajen, za a gan su ne a sahun farko. Amma ba za ka taɓa ganin wani babba a Najeriya ya zo yana wani abu na ƙarfafa 'ya'yan talakawa a kan su karatu ba, sai dai surutun banza a gidajen rediyo da sauransu. Amma da za ka zo ka fara waƙe-waƙe, yanzu za ka ga an zo ana ta ƙarfafa ka saboda ka bi wannan hanya. Amma su ba za su sa 'ya'yansu a harkan waƙe-waƙen ba, ba za su sa 'ya'yansu a harkan fina-finan ba. To kuɗaɗen da ake ciyarwa ta nan ba su a ciki. Shine malam ya ce yunfiquna fi ta'atillah. Yunfiquna fi ta'atillah. Ka taimaka wajen gina masallatai, ka taimaka wajen gina makarantu, ka taimaka wajen biyan ma ɗalibai kuɗaɗen makaranta, ka taimaka ma zaurawa da ba su da wanda zai ke tsaya musu, ka taimaka ga sunan wa'annan su ake nufi. Amma wa'annan abubuwan kamar riga ce ta ado da zaka je ka siyo ka sa. In dai baka saba ma Allah ba, to babu wani ladan da zaka samu dan ka je ka yi taimako a kai. Mun so ya zama mun gama da waɗannan ayoyin da muka karanta, walakin dare ya ja, kuma yanzu mun samu kusan awa ɗaya. Za mu haƙura da abin da Allah ya hore mana karantawa a yau. A karatu na gaba insha Allahu za mu tashi a inda malam ke cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Muna fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, Allah ya sa mu amfana da shi duniya da lahira, ya sa duk wanda ya saurare mu shi ma ya amfana da shi. Abubuwan da muka faɗi na kuskure, muna fatan Allah ya yafe mana wannan kuskuren, ya ganar da mu wannan kuskuren, kada ya bari mu yi aiki da shi, kada ya bari wani ya saurari kuskuren mu kuma ya aiki da wannan kuskuren. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.